So kamar yadda kuke gani, ga course nan guraren mun shigo, ga yanan misali link ɗin a haka. Bari in sake forwarding ɗin shi gaba ɗaya still domin ku ƙara fahimta. Misali, bari na ƙara forwarding ɗin shi domin mutane su abun nan ɗin shi, domin ku ƙara ganin shi for life, yauwa. So ga nan yanzu kai tsaye zan danna kan link ɗin can da kuke gani. Za ku ga, bismillah, na danna baya. Wannan link ɗin da kuke gani. So kai tsaye muna da clicking ɗin shi zai kai mu gurin kai tsaye dashboard daga haka. So za ku ga course ɗin, ga yanan farashin shi. Idan contact seller kake so, ma'ana ka yi contacting ɗin mai abun nan ɗin project ɗin, mai course ɗin, za ka iya danna ta nan ka yi magana da WhatsApp, ta WhatsApp da shi, ka yi tura mai ta private. Idan kuma kana so ka continue purchase a nan take, to za ka iya danna kan na farkon nan. Kana danna continue, so ya danganta idan ɗan Najeriya ne kai ko kuma za ka iya turawa ta hanyar naira. So dan za ka tura ₦7,000 ne saboda kun san yanda abun yake. So idan ka tashi Opay ne, ga account number nan, reference account number. So kai tsaye su za ka kwafa ka je ka yi sa haka account number ka tura. Bayan ka tura, kawai za ka zo ka danna "I have complete payment". Misali kana danna ka ga zai baka wasu ID nan guraren, misali zai baka wasu ID nan mu. Misali ka ga su nan guraren. So waɗannan ID ɗin su ne masu muhimmancin, su za ka kwafa ka tura mana direct ta WhatsApp ko kuma ka bi mu ma direct ta WhatsApp nan. So in sha Allahu kana bin mu da receipt da komai, ka samu successful abun nan. Sai kuma payment na biyu shine payment crypto. Wannan payment crypto ɗin za ku ga gashi nan, misali wallet address ce wadda za ka tura ma kuɗi. Ga nan za ka tura $6 a cikinta, ga nan kuna gani. Za ka iya kwafi daga nan, duk wanda ka latsa kan kwafi zai yi kwafi. Na USDT ne ko ga waɗanda ba su da wato account irin namu, za su iya tura ta exchange direct kawai. So wannan shine. Sai kuma masu bank transfer na USD haka. Bank transfer na USD ƙasar waje haka, za ku iya turawa ta hanyar wannan account ɗin haka, misali account number, ga sunan bankin, swift code, ga kuma wannan number, routing number. Za ka tura $6. Bayan ka tura ka yi "I have sent payment", su ma za su baka dai da ID iri ɗaya ne saboda ID wannan ne. So yanda za ku yi kenan. Sannan ku sani wannan course ɗin da kuke gani ba wai iya shi kaɗai bane ba. Da za mu danna yanzu, mu danna kan nan haka misali, za ku ga ga nan ya kawo mu cikin main home ɗinmu. Akwai job premium course da za ku danna nan, za ku ga duk gasu nan. Waɗannan duk premium course ɗinmu ne waɗanda suke a ciki. Kun gan shi duk gasu nan guraren. Ba wai iya course ɗaya bane ba a cikin wannan kamfanin da kuke gani. Ga su nan da yawa har da remote control ɗin wannan, ga kuma hacking ɗin WiFi password. Suma kowanne daga ciki za ka iya latsa cewa show USD, ka kwafi wallet address, ka tura kuɗin, ka zo ka bi ta nan kai tsaye WhatsApp. Idan enrolling za ka yi ta private, shi ma za ka iya magana direct via WhatsApp. Idan kuma direct enrolling za ka yi kai tsaye, za ka iya shiga ka danna. Misali yanzu wane course ne za mu saida a ciki? Misali yanzu za mu je mu saida wannan na 7,000 ɗin, za mu danna kan enroll now. Bayan mun danna enroll now, za ku ga ya bamu guri da za mu tura wannan suna da waye, address da number waya, ga abun da mu tura nan. Wannan ta hanyar wannan payment gateway ɗin. Wannan baya buƙatar shi sai ka tura mana ta WhatsApp. Direct za ka je ka yi payment, direct za su yi approve ɗinka, direct za su yi directing ɗinka zuwa course ɗin. So kowane step za ka iya bi a ciki. Kuma wannan ba wai iya transfer ba ce kaɗai za ka iya amfani da ita. Za ka iya using ɗin abun nan yanzu misali kun kamar na sa abun, sai in danna kan pay. So muna danna kan pay, za su bani payment gateway duk da zan tura ta bank transfer, kati na zan sa, transfer zan yi, USD zan bi, which bank, Opay da meye da meye, duk kun dai gani, duk wanda na yi selecting zai iya bani option ɗin in je in tura. So ga yanan zan tura 7,000. So wannan shine kawai yanda tsarin yake misali. Duk wanda bai gane wani abu ba sai ya magana. So ku sani cewa kuma muna karɓar ayyuka daga ayyukan da kake so, za ka iya ba da aikinka ta hanyar nan wuraren. Kana dannawa misali, za ka nemi duk wasu ayyuka da kake so ka ba da. Misali ka rubuta duk bayanan ka a nan guraren ka tura. Kana gama submitting nan, ka danna submitting, zai redirecting ɗinka izuwa wato abun ɗin gurin ayyukanmu. Nan kuma shine ayyukan da suke available na mutane wanda za a yi musu. Kun gani, na Turawa ne wasu daga cikinsu. So za ku gani duk gasu nan guraren ayyuka ne wanda duk kowanne kake buƙata shi kan shi za ka yi contacting. Amma shi wannan dole sai ka yi register. Sai ka yi register da mu kenan, wato ma'ana ka zama ɗaya daga cikin members ɗinsu. Sannan za ka samu damar access da shi, ka je ka yi komai, ka yi musu ayyukan. So direct ana ayyukan kamfani zai biya ka. Ba buƙatar wani abun nan.
So yanda tsarin da yake kenan gaba ɗaya kamar yadda kuka sani cewa sai kuma fannin kayan flashing da na yi muku bayani. So idan ka duba za ka yi ƙasa haka, za ka ga wani phone store. Kun gani, phone store repair. Kana danna kan phone store repair, za ku ga cewa gashi nan gabaki ɗaya ga abubuwan na software nan da za ka iya mallaka a ciki. So ya duk wannan abun ya za ka bi kai tsaye fa? In kana buƙata aka rubuta workconnect.com.ng ne kawai. www.workconnect.com.ng Kana danna kawai da zai redirecting ɗinka zuwa freelancing company ɗin WC company ɗin, wato Work Connect Freelancing Company. Kamar yadda kuka gani, ga nan an rubuta Work Connect Freelancing Company. So yanda tsarin step ɗin yake kenan, za ka iya yin abubuwa da yawa, kuma muna karɓar ayyuka kuma muna ba da ayyuka duk a ciki. So wannan shine yanda tsarin yake ga wanda bai fahimta ba. Allah ya sa mu dace.